Goma daga 2010, March 2010, yau kusan shekara 11. Da ya aiko min wannan takardan, da cikin wannan takardan shi ne yake bayani cewa wannan bawan Allah da ake ce masa Malam Ɗan Yalwa babban malami ne, yana ɗaya ne daga cikin almajiran mahaifinsa, kuma ya yi karatu a gurin shi, malaminsa ne, ya yabe shi sosai, cewa ma yake yi ai shi gwani ne wurin sanin lugar Larabci da kuma fiqhi da kuma fannoni na hadisi da Qur'ani. Suna zaune a gidan mahaifinsu, Shi Abdul Jabbar din yake faɗa, suna zaune a gidan mahaifinsu da sauran malamai da suke tare da mahaifinsu. Da shi Malam Yalwa ya zo ya shigo, bayan ya shigo sai ya jefa musu wani baiti. Wannan baitin yake cewa: "Inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar." Da wannan malamin ya faɗi wannan baitin, ka san kowa daga jin wannan baitin zagi ne na ma'aiki kuma kafirci ne. Dukkan malaman da suke gurin gaba ɗaya sun kafirta wannan malami. Shi Abdul Jabbar ɗin yake faɗa. Shi kaɗai ne wanda ya tashi yake ƙoƙarin ya jara wannan baitin ya zamanto yabon ma'aiki ake nufi. A nan za mu fahimci abu guda ɗaya, shine kafin mu yi bayanin irin ƙoƙarin da Abdul Jabbar ya yi gurin jara wannan baiti na zagin ma'aiki da kuma sauran annabawa. Wannan ina tabbatar mishi ne cewa ko ma zagin ma'aiki aka yi, mu ba mu goyi zagin ma'aiki ba, kai ba mu goyi ma isa'atul adabi ilaihi aw ma'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko rashin ladabi ba za mu yadda ba, kuma ba mu goyi bayan waɗanda suke yin hakan ba. Amma in ya ɗauke shi wannan zagi ne, kuma zagin nan an samo shi ne daga su Shekul Islam, su manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya ne, to bari mu sanar mashi cewa farkon inda aka fara zagin ma'aiki a gidansu aka fara. Ba zai rasa sani, ko kuma in ce ba zai manta da wannan baiti da ya rubuto mun ba ta musamman. Kuma akwai littafin da ya ambato wannan baiti, akwai littafinsa da ya kuma ya yi bayani akan wa'annan hadisa da ya faru. Ina tare da wannan littafin, dan ba zan kama sunan littafin ba, amma in tafiya ya yi tafiya ko kuma in muƙabala ta wakana tsakanina da shi, za mu fito masa dalilai da zai tabbatar cewa zagin ma'aiki a gidansu aka fara. Abin da ya ce gashi nan, kuma ka ji shi, ka san wannan abin da ka rubuta, ka ji shi, Malam Abdul Jabbar: "Inna fir'auna wa hamana ma'an wan nabiyina jami'an fi saqar." Fir'auna da Hamana da kuma annabawa har da manzon Allah a cikin su gaba ɗayan su suna cikin wuta. Haka kuka rubuta, kuma yana nan cikin littafin. Duk malaman da ka ce suke zaune a guri, kai Abdul Jabbar kai kake faɗa, duk malaman da suke guri sun kafirta wannan mutumin Malam Ɗan Yalwa. Kai kaɗai ne da bakinka ka ce kai kaɗai ne wanda ka tashi ka jara masa wannan nazumin ya zamanto yabo. Ka yi ƙoƙari ka mai da wannan wawu na wannan biye na ɗin wawul kasami, ka yi ƙoƙarin isbati wannan ismi mahazufi, ka yi ƙoƙarin kuma ka yi izafan wannan nabiyyi na ɗin ga wannan ismin wannan mahazufin da aka ce wannan mahazufin, ka tabbatar da cewa ana nufin wawul kasami, kuma abin da aka hazafta a tsakanin ka tabbatar cewa ana nufin wa khaliqin nabiyina shine abin da ake nufi. A nan ne kake tabbatarwa kanka cewa kai ne wanda ya ci wannan musabaka a lokacin da wannan bawan Allah Malam Ɗan Yalwa ya jefar muku wannan baiti.
To a zahirin lafazi da kuma siyasin na maganar larabci da kuma ainihin abinda daga farkon ganin baitin, abinda baitin yake nufi gaba ɗaya sun nuna cewa akwai shirka, akwai zagin ma'aiki, akwai haɗawa tsakanin Fir'auna da Hamana da annabawa, kuma akwai haɗa su a matsayi ɗaya a ranar gobe kiyama a cikin wannan nazari. Ka ji shi sosai, kai ne ka faɗa, kai ka rubuta, kuma kana sane da wannan littafin da ka rubuta, kai ka aiko mun shi. Inna fir'auna wa hamana ma'a wan nabiyina jami'an fi saqar. Ta wane tsiga ta larabci za ka samu wannan jare-jare? Wannan wawul ataf din dole ya koma ga wa hamana, dole ya koma in a siyakin larabci ake nufi, dan babu bambanci tsakanin su. Shi kuma mai maganan da ya faɗi maganan sai da ya ce jami'an wannan biyina jami'an, ana nufin haɗa tsakanin maganganu gaba ɗaya ake nufi, ba a bambanta wani a cikin sashi. Wannan shine zahirin lafazi abin da ake nufi, ma'ana ma'aiki da sauran annabawa 124,000 gaba ɗaya da kuma Fir'auna da Hamana da Ƙaruna gaba ɗayansu suna matsayi ɗaya. Ko kuma ka zo ka fassara mana shi, kai da bakinka ka ce duk malamai suka kafirta shi, dukkan malamai da suke guri sun kafirta shi, kai kaɗai ne baka kafirta shi ba. To akwai zagin da ya wuce wannan? Babu zagin da ya wuce wannan. To abin da muke so mu tambaya a nan shine, in har kana ƙoƙarin jara wannan baiti, me zai hana ka samo ma sauran waliyai ko kuma sauran malamai in sun yi magana ka samo musu uzuri kamar yadda ka samo wa zahirin kafirci uzuri? Wannan zahiri ne, kafirci ne, kuma zagi ne, zahiri ne kake ƙoƙarin ka samo mishi uzuri, alhali kuma kana ƙoƙarin ka samo wani zagi daga maganganun Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Inyas, ka jingina su wa'annan mutane da suka yi zage-zage, ka jingina su zuwa Sheikhul Islam, ka ce ai zagin ma daga gurin shi suka koya da sauransu. Ba adalci ba ne. Dama duk lokacin da adalci ya barka, tsoron Allah ya barka, to za ka samu tanakuzi daga cikin maganganunka, za ka warware kanka da kanka. To me yasa ban ambaci tun daga lokutan da suka shige a baya wannan ainihin hadisan ba? Don muna kyautata zato ne da dukkan musulmai in ba kafirci zahiri muka samu ba za mu hukunta su ba. Shi yasa muka shiru. To me yasa in kai ba za ka nemo ma malamai uzuri gurin maganganunsu ba, to a nan ma dole ka tabbatar da cewa Sheikh Muhammad Al-Awwal ɗin da kace shine malaminka, kuma ka yi tarbiyya a wurinsa, kuma shi babban almajirin mahaifinka, kuma dama a ƙarƙashinsa ka tashi ka fara kuma neman ilimi, to farkon wanda ya kamata ya a ce masa ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine Malam ɗan Yalwa. Kuma magana na biyu daga cikin littafi ko kuma in ce wasiƙa ko kuma in ce takarda da ka aiko mu, ka tabbatar cewa a farkon lokacin kana da ɗan insafi, ba ma akan 'yan ɗarikar Tijjaniya kawai ba, a'a, kana da ɗan wani insafi har ma akan Wahabiyawa. Kake tabbatar cewa akwai ma wani wurdi da ka samu daga cikin littafin Muhammadu ibn Abdul Wahab, Sheikhul Wahabiyya, littafin sa da aka kira shi da sunan Ahkamu Tamannil Maut. Ka samu wannan wurdin ne? Ka samu wannan wurdin kana ba wa iyalanka har kake tabbatar musu cewa na samu wannan wurdin ne daga cikin littattafan Wahabiyawa, kuma yana da muhimmancin gaske ku yi wannan wurdi. To da ka tsaya akan wannan adalci ya fi maka alheri, domin a cikin wannan littafin kake ma Kwatanta malaman ɗarikar Tijjaniya, har ka kama sunan Shehu Ahmadu Tijjani, kana ba da misali irin gudunmuwa da ya ba wa addinin Musulunci, kana kama sunan Shehul Islam, ba za ka ma ba kama kama sunan Sheikh Abdulkadir Jilani ba, Shehu Tijjani kake kama sunan shi, kana kama sunan Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, baka kama sunan mahaifinka ba, baka kama sunan Sheikh Abdulkadir Jilani ba, sunan su kawai kake ta ambato a cikin wannan littafin kake yaba musu, kana ce sun yi wa addinin Musulunci hidima, sun yi wa ɗarikun sufaye hidima, kana ta bayani akan abubuwan da suka yi na alheri. To a yau ɗin me ya canju? Me ya kawo wannan tanakudi? Baka tsaya a nan ba, har ka kai ga ambaton falalai irin su malamanmu na wannan zamani mu'asirun. Sheikh Tahir Bauchi ka ambaci sunansa, ka yabe shi. Sheikh Ibrahim Saleh ka ambaci sunansa, ka yabe shi. Sheikh Isyaku Rabiu ka ambaci sunansa, ka yabe shi. Kai ka san littafi, kuma ka san littafin da ka aiko mu. Ka ambaci sunan Sidi Ali Harazimi, ka ambace su kuma ka yabe su, har ma kana buga misali da irin kyawawan halaye da kuma irin himma da suka nuna wa addinin Musulunci. To a yau din me ya canju? Kana ba da misali akan ilimi da suka watsar shi a faɗin duniyar Musulunci, kana kuma ba wa almajiranka, kai kake faɗa, kana ba wa almajiranka da mutanen gidanku gaba ɗaya cewa misali a kansu. Har ma akwai ma bayanin da kake yi duk lokacin da ka samu ajizi ko kuma akasi, lokacin da kake wani abu na addinin Musulunci ka samu ajizi, sai ka tuna baituttuka na Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, baituttukan da suke ce fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Ka ambaci kusan baituttuka guda 20 da sama, kake tabbatar mun cewa irin ƙoƙari da Shekul Islam wa Sa'adatul Anam yayi wa addinin Musulunci, irin himma da ya taka gurin yada addinin Musulunci, kai kake ba da wannan bayani, kuma a rubuce ka aiko mun shi da hannunka, ka rubuta hadiyya ta musamman zuwa gare ni. To yau din me ya ce? To in ka kuma shigo cikin safa a cikin wannan littafin da ka aiko mu, cikin safa 290, har ma kake tabbatar cewa babu bid'a a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ka ambato wani matsala na shimfiɗa ƙyalle, ka kawo hadisai da dama kake tabbatar da ingancin yin haka a cikin addinin Musulunci. To yau ɗin me ya canju? To mun gode wa Allah da ya mana neman hankali. Kuma musulmi duk lokacin da yake so ya yi bayani, ya lazimci abubuwa guda uku. Na farko shine ikhlasi. Na biyu kuma ya yi ƙoƙari ya yi istimali, ko kuma in ce ya yi ƙoƙari ya kasance yana cikin insafi lokacin da yake bayani, ma'ana yana cikin adalci. Na uku kuma ya yi amfani da abin da ya faɗi a baya, ya tuna me ya faɗa a baya. Domin littattafai, har ma na ji ka kana cewa za ka rubuta littafi akan kurakuran Shekul Islam. Eh to, kafin ka rubuta wannan littafin zan gaya maka, ka juye ka lura bayanka me ka rubuta kafin ka shigo cikin wannan hali. Ka samo ma waɗannan maganganu da ka faɗe su akan Shekul Islam, ka rubuta su, ka aiko mu, ka samo musu mafita kafin ka rubuta wani. In za ka zama makareci, kuma za ka yi tanakudin kanka da kanka ne.
Kuma daga kayi wannan littafin, shin mu muna zaune za mu barka? Ba za mu barka ba. Za mu bi shi harfi zuwa harfi, za mu yi makaranta. Ni da nake neman ka mu yi muƙabala da harshen Larabci, ka kasa, kana gudu. Bari mu gaya maka daga cikin matsaloli in baka san ɗariƙar Tijjaniya ba, kuma musamman alal umum ɗariƙun sufaye, bari in tabbatar maka wani abu guda ɗaya. Na farko, lokacin da wayansu mutane suka tashi suka jingina iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa kafirci, suka sa su wuta, su waye ne suke mukaddima ta kafila ta difa'i akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Yan tsarika. Lokacin da in izala suka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta, su waye suke yaƙi? Yan tsarika su suke yaƙi, kuma yan Tijjaniya su suke yaƙi. Lokacin da in izala ko kuma masu zagin ma'aiki suke cewa ai ma'aiki ba za a yi tawassuli da shi ba dan ba zai yi amfani ba, suwaye suka tashi tsaye suna difa'i ga janabin ma'aiki? In ɗariƙa. Lokacin da in izala suka tashi suke ƙoƙarin hana ziyarar raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don su nuna wa duniya cewa ma'aiki ba komai ba, suwaye suka tashi tsaye suke difa'i ga janabin wannan raudar? ‘Yan ɗariƙa. Lokacin da ‘yan izala suke inkarin ganin ma'aiki a mafarki, ba ma a farke ba, a mafarki, suwaye suka tashi suka kafa hujja da cewa a farke ma ake ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka tabbatar musu a haka? ‘Yan ɗariƙa Tijjaniya. Lokacin da wayannan mutane suka ce ai ma'aiki mutum ne kamar sauran mutane, suwaye suka tashi suke difa'in wannan janibi? ‘Yan ɗariƙa su ne. Lokacin da mutane ‘yan ɗariƙar Tijjaniya suna ƙoƙarin rayar da wata munasaba a kowane shekara na girman ma'aiki, na sanar da girman ma'aiki ga kowa, wannan munasaban aka fi saninta da maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kowane shekara, suwaye suke ƙoƙarin su yaƙi wannan munasaban? In izala. To wayanda suke ƙoƙarin su tabbatar da munasaba duk shekara don koyar da girman ma'aiki, su yau za su kasance su ne waɗanda suke ƙoƙarin kushe ma'aiki. To kuma lokacin da aka ce babu sharifai, ake so a yanke nasabar ma'aiki, a maida shi ya tafi ya tafi din, ba za a sake samun nasabarsa ba, suwaye suke ƙoƙarin su tabbatar da akwai sharifai a duniya? ‘Yan ɗarikan. Lokacin da wa'yansu mutane suka ce ai ba zai yi a cewa ma'aiki shugabanmu ba, ma'ana siyada ta ma'aikin ma an yi inkarin ta gaba ɗaya, wai ba za ka iya ka ce ma'aiki sallallahu sayyiduna ba, suwaye suke ƙoƙarin su tabbatar mishi wannan siyada? Mu ‘yan ɗariƙa mu muka yi ƙoƙarin muka tabbatar wa duniya wannan siyada ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ma mu ma bar sauran sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka lura ko kuma ka koma cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, ba a ambaci sunan ma'aiki sai da cewa sayyidul wujudi, sayyidul wujudi. Wayanda suke ba wa ma'aiki lakabin sayyidul wujudi sun suke ƙoƙarin su fifita wani kuma akan ma'aikin. Kaga ba za mu yi tanakudin kanmu ba. Kuma su waɗanda kake cewa su suka koyar mana kaskanci da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su ne farkon mutanen da suka koyar wa duniya girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka jahilci matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Afirka gaba ɗaya, ka samu wani malami da ya wallafa littafi, ya yi nazari kusan baituttuka 5,000 ko zuwa 6,000 da ya kira shi da sunan diwani. Ka samu wani malami da ya wallafa irinsa? To.
A cikin wa'annan littattafan, ko kuma in ce a cikin wannan littafi da ake kiransa diwani, ne ake koyarwa? Son ma'aiki, da sanin girman ma'aiki, da girmama ma'aiki, da bayyana matsayin ma'aiki, da bayyana shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kawai ake koyarwa, sai kuma a karasar da salati ga ma'aiki. Baitutuka nawa? Baitutuka kusan 6,000. Wa ya rubuta? Shekul Islam. To mai yin hakan shine zai koyar mana zagin ma'aiki. Akwai adalci a cikin nan? To kuma Shekul Islam ɗin da kake gani shi ya koyar ma mutane rashin ladabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka tuttubi tarihinsa, sirarsa, ka shigo cikin ainihin rayuwarsa gaba ɗaya. Yaran sama ba za ka samu sunan wani ba face sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan girman ma'aiki. Wa asma'uhu ashkhasu auladi nildati wa mahma tarani far-rasulu dabir. Ko sunayen yaransa ba za ka samu ba sai sunan ma'aiki. Kai haka kuke a gidan? To shi da yake cewa don girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Shekul Islam ɗin kenan. In Allah ya yi mun arzikin taka gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Madina, to ba zan daina azumi da kuma tsayuwan dare ba don gode wa Allah akan wannan ni'ima ta taku da ya yi mu a ƙasar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. La in waqi'at rijli diyara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa aghnama. Akwai wanda zai koyar maka girma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fiye da wannan? Mu yan ɗariƙar Tijjaniya, duk irin zage-zagen da kai wa Shekul Islam ko Shehu Tijjani, ba za mu koma mu zage dan kai ne, ba za mu koma mu zage Shehu Abdulkadir Jilani ba, dan Shekul Islam bai koyar mana hakan ba. Shekul Islam abin da ya koyar mana cikin diwani: alam tu'til jini fawqa muradihi bila kulfatin idh ji'tahu bil basair. Kafin mai ce alam tursil al khatma tijaniya khatiman wa a'laytahu fawqa shuyukh al akabir. Kaga an koyar mana girmama wa'annan alwaliyan Allah. Ba za mu koma mu zage su ba dan kai. Kai har mahaifinka nan na kusa kusan nan ba za mu iya mu zage shi ba, sabida Shekul Islam ya koyar mana cewa masoyinsa ne shi, cewa kaza kan Nasiru za'imul kadiri fa huwa muhibbi mukhlisan wa nasir. Abinda Shekul Islam ya faɗa mana kenan. Kenan dan kai za mu bar wannan maganan mu zagi mahaifinka? Ba za mu yi ba. Duk wautanka da rashin hankalinka za ka gama yi, amma mu ba za mu zagi mahaifinka ba dan Shekul Islam ya ce shi masoyin shi. Ba za mu zagi Shekul Abdulkadir Jilani ba dan Shekul Islam ya ce shi alwaliyi ne na Allah. Koyarwar su muke yi, amma in ba hakan ba da za ka ga masu zagi yadda kake so za a yi zage-zage in ba abin da za ka nuna mana. To mu da muka ƙi mu zagi Sheikh Nasiru Kabara dan yana son Sheikhul Islam, muka ƙi mu zagi Sheikh Abdulkadir Jilani dan shi waliyin Allah daga koyarwar Sheikhul Islam, mu ne kuma za mu koma mu zagi ma'aiki da Sheikhul Islam ɗin ya wallafa littafi ta musamman yake kunshe da baitutuka kusan 6,000 yake yabonsa. Dan baiti ɗaya muka ƙi mu zagi Sheikh Abdulkadir Jilani, dan baiti ɗaya na Sheikhul Islam muka ƙi mu zagi mahaifinka, mu ɗin ne kuma za mu koma mu zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗin da Sheikhul Islam ya koyar mana girmansa da baitutuka kusan 6,000. To abin da zai nuna maka cewa a wannan karni, daga karni na 1200 zuwa wannan lokacin, ma'ana zuwa shekara 200 da kusan 40, ba a samu wani malami da ya yi wa mashhuri ne da ya yi wa Littattafan yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sharhi an ba malaman ɗariƙar Tijjaniya ba. Misali, Hamziya na al-Imam al-Busairi. In kana so ka fahimci menene aƙidar Shehu Ahmadu Tijjani game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka samu Fathur Rabbani. Fathur Rabbani sharhi ne na Hamziya wanda Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya imla'in sa zuwa Ali Harazimi ya rubuta shi. Ko kuma in kana so ka fahimci matsayin 'yan ɗariƙa game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka fahimci cewa 'yan ɗariƙa a wani matsayi suka ajiye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wani matsayi suka ajiye yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka fahimci hakan daga gurin malamai mu'asirun, za ka samu sharha na Ishiriniya wanda Sheikh Gibrima Zulma'arif ya wallafa, za ka iya kaga ya suka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi wa mutane hukunci, ka yi musu hukunci da abin da suka rubuta, ba za ka yi musu hukunci da abin da waɗansu mutane suke yi a cikinsu ba. Don ba zai yi mu yi wa musulunci hukuncin abin da mutane 'yan Da'ish suke yi mu ce ai ga musuluncin yadda yake, ba zai yi ba. Dan kaga wani musulmi yana sata sai ka ce wannan musulunci? Dan kaga wani musulmi yana zina sai ka ce wannan shine musulunci? Dan kaga wani musulmi yana kashe-kashe sai ka ce ai musulunci ne koyar da shi? Ba zai yi ba. Musulunci daban, abin da mutane suke yi daban. In kana da adalci, wayansu mutane da suke yin lalaci a cikin ɗariƙar Tijjaniya, irin su ba za a rasa su ba a cikin Kadiriya. Kenan sai a ce Kadiriyan ma haka take? Kai wa kanka adalci kafin kai magana. To in kana so, kai da kake zaune a ƙasan, ko kuma in ce a Kano, ba zai yiwu ka jahilci abin da malaman Kano suka yi game da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman Sheikh Atiku. Ina da littattafai. In har da gaske kake so ka san matsayin ɗariƙa game da janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba za ka samu littattafai Sheikh Atiku ba? Ga shi Atiku, ga shi Usman, ga shi Aliyu Harazimi, ga shi Mudi Salga, ga kuma Shehu ne Shehu Tijjani. Wannan duk suna da littattafai, suna da manzumai da suka wallafa na girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dukkan harsuna da suka sani. A harshen Hausa ne an yi shi, a harshen Larabci ne: madhi lahu kad kana fi israfi la ma ufakiruhu ala al-awraq, ماذا أقول بمدح من رب الورى أثنى عليه بأعظم الأخلاق. Waye yake faɗa haka? Me zan faɗa kan wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a kansa wa innaka la'ala khuluqin azim? Da wayannan mutanen zaka hukunta ɗariƙar Tijjaniya, ba zaka hukunta ɗariƙar Tijjaniya da wayansu mutane da ka tarar da su a baya ba, a'a, da malaman su ake hukunta aqida. Kamar yadda ba za ka hukunta failan Ibrahimiyya da wayansu abubuwa da wayansu mutane suke yi ba. Mu yanzu in mun tashi za mu hukunta ɗariƙar Tijjaniya, za mu hukunta shi ne da abin da Sheikh Abdul Fatih ya yi, musamman a Borno, ko abin da Sheikh Abubakar Miskin ya yi, ko Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ko Sheikh Sharif Tijjani ya yi, ko Sheikh Adamu Ɗan Killu ya yi. Abin da wa'annan suke yi, da sun za mu hukunta ɗariƙar Tijjaniya. Ba za mu hukunta ɗariƙar Tijjaniya da aikin da wa'ansu almajirai suke yi na barin sallah, na zagin ma'aiki da sauransu. Duk mai hankali ba zai yadda hakan ba. Babu wani mai hankali da zai hukunta wani aƙida da ayyukan waɗansu mutane a cikinsu ba. Domin yanzu ka shigo cikin mazhaba ta Imam Ahmad ibn Hanbal, ai Muhammad ibn Abdul Wahhab din da yake kashe-kashe, shi ma yana dawar shi dan Hanbaliya ne. To me ya haɗa shi da mazhabar? Kenan za ka zagi mazhabar ne don wannan bawan Allah? Ibn Taymiyyah da ka rubuta Muqaddimatul Azifa ka aiko mun, shi ma kana ta zage-zage da almajiransa.
Ai shi ma dan Hanbaliya. Me yasa baka hukunta mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Taymiyyah ba? Ashe akwai wani ɗan son kai a cikin al'amari. Ga kuma musamman a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira ɗin nan gashi kuma akwai rashin ladabi da yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha wa'adi, shi da bakin sa yake faɗa wa ma'aiki yake zaune cewa kai adalci, ma'ana ma'aiki ba ka adalci, ka ji tsoron Allah, ma'aiki ba ka jin tsoron Allah. Wannan ba zagin ma'aiki ba ne? Zagi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zagi ne wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kenan zaka hukunta dan shi sahabi ne, zaka hukunta sauran sahabban da shi? Ka ce ai dama dukkan sahabbai irin sa ne. Kaga ba zai yi baya haka. To muddin in ta ce za ka hukunta wa'yan ɗariƙar Tijjaniya da wa'yannan mutane, to mu ma za mu hukunta ɗariƙar Kadiriya da wa'yannan gulat na Kadiriya. Hakan kuma ɗariƙar Shazaliya, hakan kuma ɗariƙar Shaka, hakan kuma Rifa'iyya, hakan kuma Aisawiyya. Gaba ɗayan ɗariƙun sufaye sai mu bar hukunta su da littattafansu, mu koma mu hukunta su da kuma ayyukan da mutane su suke yi. Kaga duniyar hankali ba zai yarda da hakan ba. Misali zan baka kaɗan daga cikin misalai da zai shigo kanka. Duk kusancin da almajiri zai yi wa malaminsa ba zai kai kusancin ɗan wannan malamin ba. Ko ba haka ba? To shin Annabi Nuhu alaihi salam yana da ɗa ne? Yana da ɗa. Yana da mata? Yana da mata. Amma me yasa Allah madaukakin sarki da ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik? Dalili innahu amalun ghayru salih. Shi yasa fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm. To marasa hankali, mara hankali sai ya tashi ya ce ai dama duk aikin gidan Annabi Nuhu kenan, tun da gashi Allah da ya ce innahu amalun ghairu salih, ai Annabi Nuhu ma gaba ɗaya dama haka aikin su kenan. Kenan mu hukunta Annabi Nuhu da ɗansa, ko mu hukunta Annabi Nuhu da matarsa, ko mu hukunta Annabi Lutu da matarsa. Wa daraba Allah mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihaini fa khanatahuma. Kaga wayannan mutane kha'inci suka yi wa ɗariƙar Tijjaniya, sai mu raba su da ɗariƙar Tijjaniya, mu bar ɗariƙar a inda yake, kamar yadda aka raba Annabi Nuhu da ɗansa kasancewarsa baya kyautata aiki, an raba Annabi Nuhu da matarsa, an raba Annabi Lutu da matarsa. Me yasa? In ba su daidaita aikin ba. Malaman mu, malaman ɗariƙar Tijjaniya ba su daidaita da wayannan mutane a aiki ba, a aikace ba. Me yasa to ba za mu raba su ba in har adalci muke? Ko da misali zan kuma misali na biyu, Allah madaukakin sarki yayi mana a cikin nasi Alqur'ani ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Akwai wanda ya kai Fir'auna lalace a ban kasa? To ina matarsa take? A aljanna take. Kuma matan waye a gidan aljanna? Matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za mu hukunta shi, ba za mu hukunta matan ba da aikin da Fir'auna yake yi? Aiki yake bambanta tsakanin mutane guda biyu. Ba za ka ɗauki aikin wani ka hukunta wani da aikinsa ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan shine akida ta annabawa, akida ta sahabbai, akida kuma ta tabi'i da atba'i tabi'in gaba ɗayan su. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Daga cikin karamomin Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, in ba ka sani ba, kafin ka wallafa littafi, Kafin ka wallafa littafi mu ma mu yi maka raddi. Akwai risala ta musamman da Shekul Islam ya yi shi daga cikin karamominsa, dama kamar ya san hakan abin Allah zai kawo lokacinsa, ya rubuta wannan risala da ake kiransa Bara'a ta Shekul Islam, har ma yake tabbatar da cewa masu yin hakan fa ushidu Allah wa ushidukum anni bari'un min. Wannan ba zai taba zamanto maka hujja ba ka hukunta Shekul Islam da wannan risalan ba, ka je kana hukunta shi da wa'in ayyukan wa'annan mutane. Kaga akwai rashin adalci a cikin nan. To ba za mu tsawaita bayani akan wannan al'amarin ba, amma dai abin da nake so in gaya maka shine, Malam Abdul Jabbar, sai da hannunka ka aiko min littattafanka, kuma na ga wayannan littattafan gaba ɗaya, kuma na ga kurakuran da suke ciki. Kurakuran da suke ciki kuma ba zan ambato sunayen wayannan littattafan ba, ina da su, kai ka san ina da su. Abin da nake so yanzu in gaya maka shi ne, daga cikin wannan bayanai da kai akwai wani audio ko kuma in ce bidiyo. A cikin wannan bidiyo, kafin ka koma ka yi wa Shekul Islam raddi, nake so in ɗan nuna maka rauninka a cikin Larabci. Zan nuna maka a cikin abin da yake yawo a cikin duniya ne, don a cikin littafin abubuwan da suke ciki ni kaɗai na sani, kuma kai ka aiko musu. Abin da yake yawo a cikin duniya, akwai wani kaset bidiyo da shi Abdul Jabbar ya tara almajiransa, ya ba su makamai, yana wa'azi. Ina ji ba za a rasa wannan bidiyon a gurin ku ba. Ya sa wani dai riga ta yaƙi, yana zaune yana ta maganganun da ya ga dama. To a ƙarshe sai ya zo kan addu'an da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi a yawmul Ahzab, hadisin da Abdullahi ibn Abi Aufa ya rawaito a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Da ya fara karanta wannan hadisin sai ya ce: Allahumma ya munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab, sai ya ce ahzimhu Allah واكسره حال الكسر والفتح وفي الأسماء غير ذلك كسره. هزم يهزم من باب ضرب يضرب. Gani dan fi'ili mudari da ain ɗinsa in za ka yi fatahansa ko kuma kasansa. In kana so ka gina fi'il amr da shi, dole ka fara da kisra. Ka ce ijlis, ifta, intik. Ba za ka ce antik ajlis ba. Ka gyara wannan tukunna kafin mu shigo cikin littattafan. Ina da audio ka da dama, akwai kurakurai, amma ba lokacin su ba ne ba yanzu lokacin a fitar maka kurakuran bare ka yadda ba mukabala. Ba za ka ma samu hanya ka je kan Shekul Islam ba, sai ka samu hanyar jare-jaren ka. Shi yasa muke gaya maka, mun rufe asirinka ne. Wannan littafi, musamman Mukaddimatul Azifa, kurakuran nasa mai yawa. Ka ji hadisi, ka ɗauko hadisi ka jingina shi zuwa wanda ba shi rawaito ba, ka ɗauko hadisi ka jingina shi zuwa littafi wanda kuma lafazin ba za a samu a littafin ba. Haka amanar hadisin yake? Hadisai da ka ambato su ka jingina su ga littattafai, kuma alhali lafazin ba su a cikin littattafan, nawa suke a cikin Mukaddimatul Azifa? Don ka rubuta littafin ga jahilai kake tsammanin ka fi kowa sai? To in baka daina abin da kake yi ba, wallahi mun shiga hanya da kai kina. Kada ka zaci cewa wallafe wallafe sauran mutane ba za su yi ba. Ni ɗin nan na wallafa sharhi ta Mukhtasar Khalil, السباق إلى مختصر خليل ابن إسحاق. Ba wanda bai sani ba, sharhi ne na Mukhtasar Khalil. Ba yaranta muke yi ba kamar su, muna aiki ne na mazanta.
Amma ku kuna kawai kuna ta rubuta kutuba da wa'azi, ku ce kun san wani abu, kuna ta kame kame, kuna cewa malamai ba su san komai ba. Shin za ka iya kai defending ɗin abubuwan da ka rubuta kafin ka je kan malaman? Kada ka yadda ka koma kan Shekul Islam, wallahi za ka raina kanka. Wallahi za ka raina kanka. Ni Shatima nake gaya maka. Na san shi ya san ni fiye da kowa. Ya ka san ni fiye da kowa. Sanin da yasa kake aiko mu littattafan ka. To ina ƙara gaya maka. Abin da ya shafi a maganganu da yake akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ɗaya da baka sani ba, zai yiwu ka samu hadisi a cikin Sahih Bukhari. Mai yiwuwa wannan hadisin an rawaito shi da ma'ana. Yana da alfazai kusan ko mai yiwuwa 100 ko 200 ko 300. Sai ka samu wannan lafazi guda, ka jingina wani manufarka da kai kaɗai ka fahimce shi, ba sauran malamai ba. Ka jingina shi ga wani sahabi, ka zagi wannan sahabi. Alhali kuma ba ilimin hadisi a hakan yake ba. Malamai sun yi ittifaqi akan riwayatul hadisi bil ma'ana ja'izi ne. Don har riwayatul hadisi bil ma'ana ja'izi ne, to shi yasa malamai na hadisi duk lokacin da suka ga wani matsala ko kuma wani iskali a cikin hadisi, ba za su je kai tsaye kan sahabin ba, sai su leƙa cikin malamai da suka rawaito hadisi a wannan lafazin. Misali hadisi na inna abi wa baka suna, kai ka rubuta littafi ka yi komun shi kuma akan wannan hadisi, kake ƙoƙarin raunar da Hammad ibn Salama, kake ƙoƙarin ka tabbatar da su'ul hifz din. Ka gina maganan ka ne, gaskiyan ka ne, ka gina shi akan al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, haka yake. Me yasa ba ku hauro kan ainihin Anas ibn Malik din da ya rawaito hadisi ba? Dan girmama sahabban ma'aiki ake yi haka. Duk lokacin da aka samu wani magana da yake kawo naƙasi ga janabin ma'aiki a cikin hadisi, to malaman hadisi ba za su je kai tsaye ga sahabin ba, domin sun san shi wannan tabi'in zai iya rawaito hadisin da wani lafazin daban, kuma ya zo ya fassara shi da wani ma'anan daban. Shi yasa za su tsaya akan ainihin tabi'in, ba za su wuce kan sahabin ba, domin suna wucewa za su yi karo da ma'aiki cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Babu waɗansu mutane da Allah ya kaddara musu girmama ma'aiki irin sahabban ma'aiki ba. Shaida ne na Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Da wani kane-kane za ka jingina ka kawar da wannan ainihin yabon da Allah ya musu? Ko ka samu wani hadisi da ya cire Anas ibn Malik a cikin waɗannan mutane da aka ce fallazina amanu bihi wa azzaru? Ba za ka samu ba. To kai ka jingina, ko kuma in ce ka dogara da ainihin nassin da babu wani inkari, ba zai yi a yi inkarin ta ba. Ka bar ko kuma ka lura me malamai suka ce game da wannan hadisin da kake samun iskali a ciki. Musamman ka shigo cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, babu wani hadisi da bai yi tahlilin sa ba a cikin Sahih Bukhari. Me yasa ba za ka koma zuwa cikin sa ba? In har akwai wani kushen ma'aiki a cikin hadisan Bukhari ko Muslim, to wannan kushewan Ibn Hajar bai ji shi ba, kai za ka ji? Al-Imam al-Kirmani bai ji shi ba, kai za ka ji? Badruddin al-Aini bai ji shi ba, za ka ji? Haka Al-Qadi Iyad bai ji shi ba, Al-Imam an-Nawawi bai ji shi ba. Wayannan malamai magabata gaba ɗayansu ba su ji shi ba, sai yau wai aka waye gari a cikin garin Kano. Eh? Wai kai ka ji cewa wai sahabbai suna zagin ma'aiki? Wasa da addini. Ai madogaran almajiri zai inganta ne in ya dogara akan malamai.
Duk maganganun da kake faɗa na cewa Anas ya zagi ma'aiki kaza kaza, ba za ka samu wani malami daga cikin malaman duniya daga farko, daga kai dai ya fara daga gurin ka ne, daga Kano ya je har ƙarshen shekara 100 na hijira ko kuma 200 na hijira da aka wallafa wannan littafin Sahih Bukhari, ba za a samu wani malami da ya kushe hadisan Bukhari ba sai kai. Al-Imam As-Suyuti ne ya ce wantaqadu alaihi ma yasira, sai ya ce wa kam nara nahwahuma nasira, sai kara da cewa walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa lihadha qaddima marwi zaini fal Bukhari fama li Muslim fama hawa shartahuma fa shart awwal fa thani. To al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti yake tabbatar mana ingancin Bukhari da Muslim, yake cewa walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa lihadha qaddima marwi zaini fal Bukhari fama لمسلم فما حوى شرطهما فشرط أول فثاني ثم ما كان على شرط فتى غيرهما، وربما يعرض للمفوق ما يجعله مساويا أو قدما، وشرط زين كون ذا الاثنان لديهما في الجمع والإفراد، وعدة الأول بالتحرير 2000 والربع بلا تكرير، ومسلم 4000 وفيهما التكرار جما وافي. To ya tabbatar mana cewa malamai dai sun yi ittifaki akan cewa babu littafi da suka inganta irin Bukhari da Muslim. Misali kenan, abin tambaya a nan shine, in har akwai hadisai da suke rusar da ko kuma in ce suna raunar da suna ajiye ma janabin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam naƙasi a cikin Bukhari da Muslim, kenan dukkan malaman duniya za su yi ittifaki akan littafin da yake zagin ma'aiki? Za su yi ittifaki su ingantar da littafin da yake zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Malaman duniya gaba ɗaya kenan. Ka duba fa malamai da suka zo bayan Bukhari da Muslim, malamai da suka yi sharha na Bukhari da Muslim, malamai yadda suka yi ikbali, ma'ana suka yi tawajjuhi zuwa wannan sahihai, ka dubi yadda suka yi ittifaki akan cewa hadisan su gaba ɗaya ingantattu. Musamman Imamu Zahabi yadda ya samu hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi da yake sanadinsa bai inganta ba, a cikin akwai Sharik ibn Abi Salih. To shi Sharik ibn Abi Salih ɗin nan yana ɗaya daga cikin mazajin Bukhari ne, to shi kuma yana da ɗan rauni. Da al-Imam Zahabi ya zo kan bayani akan hadisin nan da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'u'tiyannahu wa la in ista'adha bi la'u'idhannahu وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. حديث أن إسنادي ضعيفين. أما أشكل الميزان لا الإمام الزهري يسوع بياني أكون أن حديث بيشي لولا هيبة الجامع الصحيح لعدته من منكرات خالد بن مخلد الشيعي لأنه مما تفرد به شريك وليس بحافظ. In ba dan Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin ba, da na irga shi cikin hadisai da'ifai. Ka gani ban girmama Bukhari da kansa, hadisin da suka tabbatar rashin ingancinsa ban Bukharin za a bashi. Kar malaman ilimi kai ba wanda ka dogara cikin malamai na kusar da Bukhari da Muslim din, balle ma a ce kana kushe sahabban ma'aiki sallallahu, kuma kana dogara wai da hadisan ma'aiki. To bari mu gaya maka, musamman Anas ibn Malik din da kake yi masa wannan kushe-kushe. To shi Anas ibn Malik ɗin nan duk duniya sun yi ittifaki cewa ya yi wa ma'aiki hidima shekara kusan 10.
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي لشيء صنعته لما صنعت، ولا لشيء لم أصنعه لما لم تصنع. Kuma duk cikin sahabbai babu wanda ya bayyana girman ma'aiki kamar irin Anas ibn Malik. Misali zan gaya maka. Ka shigo cikin Sahih Imam Muslim, za ka tarar da hadisi na Anas ibn Malik, kitabu al-Manaqib, kitabu al-Fada'il, za ka tarar da hadisi na Ibn Imam Anas ibn Malik yake ce mana: in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalli subha, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya gama sallan asbahi, ya idar da sallan asbahi, sai dukkan 'yan mata da maza na Madina gaba ɗaya sai su jeru da kwanukansu a cikin, kuma akwai ruwa a cikin ruwa, su jeru a ƙofar masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba zai wuce akan kowane kwano ba sai ya sa hannu, sai kuma su koma da wannan ruwan gidansu suna ta sha har yini wannan rana. To ire-iren hadisan nan, musamman hadisi na gumin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da Ummu Sulaim take ɗaukawa don ta samu albarkansa ga ƴaƴansa, kuma musamman hadisai na girmama ma'aiki, na neman albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yawancin hadisan dama ana samun su ne daga gurin mutane guda uku: Anas ibn Malik da kuma Abu Juhaifa da kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To hadisai da Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya rawaito a cikin Sahih Bukhari, ka san nawa suke? In ka raunar da Anas din, ka san hadisai nawa za ka raunar? A cikin wannan Bukhari kadai za ka raunar da hadisai 200 da sama. Kuma gaba ɗayan su na Anas ibn Malik kace kuma Anas din shi kuma ba a ma yarda da imaninsa ba. Kenan za mu bar wa'annan hadisan gaba ɗaya kenan. Na ɗaya wannan na Bukhari kawai, na cikin Muslim fa me za ka yi? Na Abu Dawud da Anas ya rawaito me za ka yi? Na Nasa'i da kuma Ibn Majah, na kutubu sunna gaba ɗaya hadisan Anas ibn Malik gaba ɗayan su sun kai hadisai 1000 da sama. Wannan hadisai dubun nan hadisan nan gaba ɗaya kenan a ce za a raunar da su saboda Anas ibn Malik kuma saboda ra'ayinka. Ta wani hanya ne ma ya samo hankulan mutane yake koyar musu kin sabon ma'aiki? Ta wani hanya? Kai da ka san cewa mutanen da Allah yake ce musu laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, Anas ibn Malik fi muqaddimati hadhihi al-qafila, shi yake ɗauke da butar ma'aiki a lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saukar da wannan aya, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kuma ka cire su a ciki, ka cire shi ka ce wai shi ba shi da imani? A wani dalili? Dan kawai baka fahimci hadisi guda ɗaya ba sai ka rusar da ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya da yake yabon sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da aka ce musu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Ka san mutanen ne? Anas ibn Nadr ne, shi kuma Anas ibn Nadr din ka san shi waye ne? Kanin mahaifin Anas ibn Malik ne. Kanin mahaifin Anas ibn Malik ne. Shi ne wanda Anas ibn Malik yake ba da shaidar cewa ya ji ƙanshin aljanna a gidan duniya. To, na biyu kenan. Na uku, shi Anas ibn Malik radiyallahu anhu a ƙaraminsa mahaifiyarsa ta dawo da shi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ba wa ma'aiki sallallahu ta ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik din a matsayin khadimi. Kuma duk duniyar musulmai sun yi ittifaki akan haka, har ma ake masa lakabin khadimu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa min kibaril ansar wanda Allah yake ce laqad taba Allah ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Baka isa ka cire Anas a cikin ba, baka isa ba. Duk tafsirai na duniya ba wanda zai goyi bayan ka. Wal ansar wal ladina tabauhu fi sa'ati al-usra, Anas yana ciki. Min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim. Mutanen da suka halarci gazwatu Uhud akwai Anas ibn Malik. Mutanen da suka halarci fatuhu Makka La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Anas ibn Malik yana ci ko ka ki ko ka so yana ci. To in ka duba ko ka samu hadisi na Anas ibn Malik da yake kushe ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka yi masa kyakkyawan zato ka nemi ko kuma shigowa cikin zurfin hadisin ka fahimci me ake nufi ba. Dangane da wannan hadisin da raunin fahimtar ka ya kai ka ka fahimci wannan sai ka rusar da ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya. To wayannan mutane da suke masa fassara su ne abin tausayi da sunan musuluncin ku. Aka ce maka hadisin da ka samo cewa yake nuna wa fahimtar ka cewa yana kaskantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin da aka rawaito min babil ma'ana, na biyu kuma ba maqtu'u ad-dalala ba ne, na uku kuma malamai sun yi ittifaqi akan cewa ja'izi ne a rawaito shi da ma'ana, na hudun kuma ba a ce maka wannan shine lafazin ba, na biyar kuma ba ittifaqi akan lafazin ba, na shidan kuma hadisin nan baka tara su gaba ɗaya ka fahimci menene manufa a cikin hadisin ba. Abinda kai wannan Abdul Jabbar kake ganin laifi ne a jingina shi ga ma'aiki, Anas ibn Malik ya kasa fahimce shi, kai ka fahimta? Kai ba kake ganin wannan kaskanci ne a jingina shi ga ma'aiki. Anas ibn Malik bai kai matsayin ilimin ka ba, da yake bai fahimta ba. Kuma ba ma Anas ibn Malik din ba fa, duk malaman da suka zo bayan Anas ibn Malik din da suka leƙa wa suka ga wannan hadisi da ba su yi magana ba, ilimin su bai kai ba, sai shi ne ilimin sa shi kaɗai kawai ke gurin. In kana hauka, muna da hankali kuma za mu koyar maka hankali. Ka kuskura ka rubuta wani abu akan waɗannan abubuwan, wallahi za ka ɓacin rai yadda ba za ka yi tsammani ba. Rubutu da za mu yi maka, wallahi za ka raina kanka. Wallahi zan yi fitowa ta musamman, zan yi rubutu ta musamman a kanka wanda duniyar ilimi zai shaida. Ka kuskura. Kada ka ga mu ne ba za mu zagi gidan ba, don ba ka wakiltar gidan. Ba za mu zagi iyayenka ba, don ba ka wakilce su ba. Abin da ya raba tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, shi yau zai raba tsakaninka da mahaifinka. Shi yasa za mu gaya maka ka yi hankali sosai, kuma ka yi nazari, ka koma kan hankalinka, ka koma kan shimfiɗan da iyayenka suka ajiye. Ba ma so mu samu faɗa a cikin sufaye, amma in ya zama dole to za mu yi wannan faɗa. In ya zama dole sai mun yi shi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bayanai da muka zo da su suna da yawa, amma da yake ba a nan za mu tsaya ba, insha Allah makon gaba za a aiko mishi wannan kasa ɗin da muka yi, ya ji abin da muka faɗa. Sai kuma in yana da wani martani ya yi shi kafin satin gaba, mu ma mu fito da abin da za mu yi. Mu rufe ne wa'yansu abubuwan sabida in ka ji ne za ka yi, in ka jawo baya to fa lillahi alhamdu, magana ya ƙare a nan. In baka jawo baya ba, in ka ce ka yadda a ci gaba da hakan, to za mu ci gaba da hakan. Mu da muka ci gaba da abin nan, mu da muka ci gaba da munazara da irin su Boko Haram, ba za mu tsaya da 'yan Ƙadiriya ba. Mu da muka yi muhawarat shekara da shekaru, musamman kusan shekara 20 da sama da Boko Haram da Izala da sauransu da Wahabiyawa na ƙasan nan da na sauran ƙasashe, ɗan uwanmu ɗan tasawuf ɗin ya ɓace, to ba za mu rasa yadda za mu yi da shi ba. To Allah ya sa ya fahimci kuskuren da yake kai, Kuma duk yadda zai yi, nasiha zan yi masa, duk yadda zai yi, faɗansa ya tsaya akan iya mutanen da suke faɗa.
Amin.
Wannan shirmin gaba ɗaya, abin da ya kai shi wannan halin gaba ɗaya abu ne ɗaya kawai. Waɗansu mutane ne daga cikin 'yan faila, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, da suka samu rashin fahimta tsakaninsu daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, 'ya'yan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, da suka samu rashin jituwa tsakaninsu, sai ya mai da faɗan faɗa ne na ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. To baka isa ba. Baka isa ba. Za mu kaɗaita faɗan ne da kai kawai, ba za mu wuce kan malamai ba. Dan yadda za mu girmama malamin ɗariƙar Tijjaniya, haka za mu girmama malaman ɗariƙar Ƙadiriya. Dukkan su malaman sufaye ne, dan kai baka ciki, za mu yi maka duk abin da ya kamata mu yi maka. Baka ciki. Tun lokacin da aka kawo shi wannan Maiduguri dan wai ya yaƙi 'yan izala da sauransu, tun a lokacin ma ni ban ma goyi bayansa ba, saboda na san mutane sun sani tun a lokacin ma ni ban yadda yadda yake yin. Mutane da suka je suka kawo shi, dama ni dai kawai dai na bi, na tafi ne tare da su saboda kada su ɗauki abin kamar wani hasada zan yi masa da sauransu. A'a, ni dama ban goyi ɗan wani ɗarika zai zo ya yi difa'i ga ɗarikar Tijjaniya ba. Me muka maka? Ba wani dangi. Don haka ba mu buƙace ka ba, kai ka kawo kanka, don neman mutane ka kawo kanka. Kuma ga huɗu ka bar cikin mu. To don haka kada ka zaci cewa ka zo ka yi difa'i ga ɗarikar Tijjaniya. Sam, babu abin da kai. Babu abin da kai. Kuma mutane da kake faɗa ɗin nan ɗan haƙiƙan nan fa, ka tambaya, ka yi tambaya. Mu ne muka fara yaƙansu kafin kai ka ji ma abin da suka yi. Mu muka fara yaƙansu. Don haka ba za ka jingina su ga malamanmu ba, ba za ka jingina su ga mu ba, balle malaman. Allah ya sa mu kare. Allah kuma ya sa shi kansa ya fahimci abin da yake ciki, kuma wannan babban haru ne ya same shi. Da roƙi Allah, Allah ya yaya masa, kuma Allah ya shirya shi zuwa hanyar da iyayensa suka bar shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koro kamde yo, seydi koro kamde.
Dai sai na yo koro de andra koro dai koro ne dai bali dai ne.